Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na fagen wasanni, shirin da a lokaci daban-daban mukan karɓi bakuncin masu ruwa da tsaki, hamma da 'yan wasa da dai shauransu a fannin wasannin motsa jiki daban-daban. A wannan rana mun samu nasarar samun bakuncin shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, wanda a wuri guda shine shugaban kwamitin da ke kula da alƙalan wasa a hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa, kuma shi mamba ne mai wakiltar Arewa maso yamma a kwamitin na NFF, Alhaji Sharif Rabiu Inuwa Ahlan, ko kuma na ce Dr. Sharif Rabiu Inuwa Ahlan. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
To jama'a masu kallo da saurari, salamu alaikum.
To masu kallo, shirin namu na wannan lokaci zai kasance cikin wani salo na musamman. Za mu tattauna al'amura daga hukumar wasannin ƙwallon ƙafa ta jihar Kano da kuma al'amuran wasanni a jihar Kano ɗin zuwa ta ƙasa, in ta kama mu je har ga nahiyar Afirka. Kuma shirin zai kasance a cikin wani salo na faɗakarwa ko kuma wayarwa a kan yadda al'amuran wasanni suke da kuma irin yadda zaman hukumomin suke, domin dai masu bibiyar harkokin wasanni da masu mu'amala su san yaya ya kamata a yi mu'amala da waɗannan hukumomin, ya ma tsarin nasu yake. A karo na biyu, masu kallo, ne muku barka da shigowa wannan shiri, kuma za mu shiga shirin cikin shirin gadan-gadan, inda zan fara da tambayar shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Kano, Sharif Rabiu Inuwa Ahlan, zuwa yanzu a wane mataki hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano take, wane shirye-shirye ake yi, wane irin nasarori aka samu?
To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya a dangane da irin nasarori da muka samu da kuma yanayin yadda muke gudanar da ita wannan hukumar wasa ta ƙwallon ƙafa. Na farkon ka duba dukkanin shirye-shirye na dukkanin wasanninmu da muke yi da kuma ainihin wasanninmu na gida da na waje da kuma ainihin tsare-tsare da ya kamata mu yi, duk in ka lura muna kan ƙa'ida, kuma muna nan muna ta ƙoƙari muga cewar shi kansa a ita kanta wannan shekarar mun bullo da wasu gasoshi na musamman waɗanda ba lallai ne a kasance da an yi su ba. Musamman ka duba 'yan gasar ajin ƙwararru na ƙasa waɗanda suke wakiltar jihar Kano, muna nan muna ta ƙoƙari mu shirya musu wata gasa ta musamman wadda za ta ɗauke musu wato kewa da ɗaukan dogon lokaci ba su irin gasoshin da suke yi a ƙasa ba, wato muka sa kofin Kano State Unity Cup. To wannan kofi ne mai muhimmanci, cikakken alfanansa da kuma irin gudunmuwar da zai bayar ga matasa a jihar Kano da gudunmuwa akan bunƙasa harkokin wasa a jihar Kano nan ba da daɗewa ba insha Allahu na jihar Kano. Akwai kuma gasa da muke so da mun fara ta rukuni na biyu za mu fara ta, za mu yi ƙoƙari mu ma mu gyara ainihin kalandar mu ta yi daidai da a gasa, kuma sai a zo wani sa'in ana samun rashin wadatar filayen wasan da kuma yadda za a yi zama daidai, kuma zai zama komai akan tsarin jadawalinsa muke gudanar da shi.
Abin ya hautsi ne. Ka yi maganar waccan batu na suke bugawa gasa ta ƙasa.
Na.
Jihar Kano ta fi kowace jiha yawan ƙungiyoyin da suke guda biyu. A 'yan baya-bayan can ma jihar Lagos sun haɗa ƙungiyoyi guda biyu. Akwai wani ƙoƙari da kuke yi na ganin cewa jihar Kano ta samu wakilci a gasar Firimiya, a ce tana da ƙungiyoyi biyu, gasar Firimiya ma mu muka mamaye ta?
Ba zai yiwu ba, saboda dokar hukuma san nan gaba kaɗan duk ƙungiyoyin nan ma za a mai da su ƙungiyoyi ne masu zama gwamnati ta sa kuɗinta ko kuma take kashewa ciki. Wannan shine dalilin da ya sa da ba zai yi a yi Aqua Starlet kuma a zo a yi Aqua United ba. Kowace ƙungiya ya kasance wasu mutane ne waɗanda suka sa jari a ciki. Ba shine dalilin da ya sa kaga ko da gwamnatin jihar Kano ta yi yunƙuri na ta zaman kanta take yi, ta riƙe kanta domin me? Domin shine ci gaban harkar wasan ƙungiyoyin da suke zaman kansu.
Kamar su Bank of the North.
Kamar su Bank of the North. To wanda ba gwamnati take ɗauke da su ba. Eh, Yimba ma da kake gani zaman kanta take, ba ƙungiyoyin gaba ɗayan su ƙungiyoyi ne da suke zaune a zaman kansu. Wannan shine.
Gaskiya mai horarwa shine manajan ƙungiyar, shine komai. Ana ganin a nan kuma ake iya wajen a zaƙulo su a tallafa musu. To amma za ga yadda ake tallafa wa manyan ƙungiyoyi ba sa samun irin waɗannan, sun mai da hankalinsu akan irin wannan, an taimaka irin waɗannan ƙanana ƙananan ƙungiyoyi.
Nauyi duk wanda yau ka kafa ƙungiya Ka zo ka ɗauko shi ka ce izo, in coach ka ɗauko shi ka ce i coaching, to sai ka nemi abin da za ka ba shi. In kuma wani abin da ake kira mai gudanarwa ne na yau da gobe, wato ma'aikaci, da turanci administrator, to dole za ka nemo wani abu da za ka zo ka dinka bashi. To kaga in ko kai ka sa kanka, kuma abu ne wanda yake na wato kamar sadaukarwa domin ka ba da taka gudunmuwar a cikin al'umma, domin ita kanta ƙwallon nan ka zo ka kafa kulab, ka janye yara daga ƙoƙarin su je su shiga wani shaidanci ko su shiga wani abu wanda zai jefa su a wata matsala, ai ba ƙaramin gudunmawa ka bayar ba. To saboda haka in ka ga nauyin kuma da kai ba za ka iya ɗauka ba, to shi yasa ake ƙoƙari ake wato a manejin kai, domin dai ƙungiyar ya kasance tana nan tana tafiya. Kai shugabancin, in an ce koyarwa kai ne, kuma ya za a kawo kwalakwalai kwallaye da za a buga da ɗan kayayyakin da yaran za su yi amfani da shi, duk kai ne. To wannan shi jawo kaga masu ƙungiyoyi da kuma sha'awar da suke da ita ba su iya bari ba suke yin wannan. Ba wai gazawa ne ko kuma ba daidai ba ne, doka ta yarda. Duk kuma galibin zaga suna daga cikin ainihin masu horarwa da suka tafi suka je suka yi karatu, duk sun shiga ciki domin ya kasance mai suna cikin waɗanda aka yarda su horarwar, kuma suna da duk irin ilimi ko kuma wayewa ko kuma tabbatar da suna da waɗannan ƙarin wato taron ƙara juna ilimin, duk sun je sun halatta, sun sanya za su koyar da yaran.
Wanda kuka tallafa musu.
Wannan shine. In ka duba kuma taimako, kullum muna gaya gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatoci da kuma ainihin a kafofi da ya kamata mu sanar, muna roƙon gwamnati kamar inda take tallafa sauran ƙungiyoyi, wayannan ƙungiyoyin na ƙasa su ne fi kamata ma tallafa, saboda su ne ƙungiyoyi na yara, kuma yaran nan su suka fi kowa ba da gudunmawa wajen bunƙasa ita kanta rayuwar siyasa, wajen bunƙasa ita kanta wato harkoki na matasa a gwamnati, wajen su ne suka fi ba da gudunmawa wajen yadda ma za a je a duk ba da wata gudunmawa musamman a harkar siyasa da zaɓe da waye. Yanzu duk wanda ya sa babbar riga ya kato, yana da kuɗi, yana da waye, ko kuma ko ma waye ma, zaka ga ba zai iya zuwa ishara na ba, ba zai bi layi ba, ba zai bi akwati ba, ba zai je i tsare dan ga tabbacin abin da yake so an samu ba. Irin waɗannan yara ya kamata gwamnati ta fahimci irin gudunmawar da samari da matasa musamman a jihar Kano suke bayarwa. Ka kasa jihar Kano, mun wajen miliyan 17 ne ko 18 a jihar Kano, miliyan 10 a cikin miliyan 200 da muke da ita a Najeriya. To ina tabbatar ma miliyan 12 samari ne a cikin wannan miliyan 18 ɗin.
A cikin
To ina tabbatar maka kuma su suka fi kowa ba da gudunmawa a dukkanin gina wani ƙashin bayan gwamnati. Saboda haka ya kamata gwamnati ta duba irin muhimmanci da matasa suke da ita a cikin rayuwar gwamnatin, kuma su duba irin gudunmawar da ake bayarwa. Saboda haka ya kamata gwamnati ta fito ƙarara ta ba da gudunmawa domin me? Domin ta kare ‘ya'yayanta daga shiga cikin wani abubuwa wanda yake na ba daidai ba. Muna da rukuni 219 a rukuni na biyu, muna da rukuni 200 da wajen 34 a rukuni na ɗaya, muna da rukuni 24 a Tofa Premier, muna da ƙungiyoyi 42 a ajin ƙwararru na ƙasa wanda suke wakiltar jihar Kano.
rukuni na ɗaya. Ƙungiyoyi
Duk Najeriya babu wannan.
babu ba.
Saboda haka gwamnati ya kamata ta duba. Yanzu idan ka shiga local government, muna da local government guda ɗaya wadda ta yi rajista kula guda 74.
A ita ƙaramar hukuma ɗaya.
A ƙaramar hukuma ƙwaya ɗaya, mun je ƙaramar hukuma guda 37. Yanzu ƙaramar hukuma abin da ya rage mana guda a bakwai ya rage mana za mu yi kafin babban taron mu na ƙasa, wanda su ma kuma suna nan mun jero su, galibin su na metropolitan ɗin nan ne guda shida da suka rage da ƙwaya ɗaya ta waje.
Na ƙasa
To kaga yau in gwamna yana so mu tara masa samari miliyan 5, in ya ban awa 10 cikin awa 24 ko awa 20 zan haɗa masa su, inda ina da gurin da zai ɗauka.
duk sun zo.
Saboda haka gwamnati ya kamata ta fahimci irin muhimmancin da matasa suke bayarwa a cikin wannan wato sha'ani. A duba, duk da na san mai girma gwamna ya yi wani hoɓasa, in ka duba a satin da ya shige ya ba da kuɗi kimanin naira miliyan 190 da wani abu da takwas iba da izini a bayar domin me a zo a bunƙasa wa'annan matasa. Kaga yana sauraron mu, yana jin mu.
Haka ne.
To saboda an yi hoɓasa sosai kuwa, kuma yana daga cikin shawarwarin da muke ba gwamnatin, ina daga ciki.
An yi wani hoɓɓasa kenan.
Saboda haka ina miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano. Ina so a ƙara akan ana yin wannan, za mu kuma fito masa da wani abu da zai yi.
Shi ma dai a kuma ɗora.
A kuma yi. Da wannan na yi imani zai kama zuciyar dukkanin wani matashi na jihar Kano. Na yi imani.